تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gaban Ahmad ya fara bugawa. "God help me," ya ce a zuciyar shi. Wane irin rayuwa na saka kaina a ciki, kullum cikin rashin nutsuwa da tashin hankali. Allah ya sa a yi auren nan, a yi wacce za a yi, kowa ma ya huta. Take ya rasa mai ke mashi daɗi. Can ya ce, "Gaskiya hidimar gabana da yawa. 100K zan baki, sai ki cika sauran tunda ke kika ga za ki iya. Ina ce wancan auren nata kin mata abubuwa. Why ta yi amfani da shi? Love, ka yi haƙuri. Wancan ai ya wuce, kuma babba za ta aura, she need good furniture. Ba kamar wancan ba, please make it 150K sai in cika sauran." Ahmad da duk maganar Hajjo yana tafiya da bugun zuciyar shi ne, duk ya gundura da zancen. Don haka ya ce, "Na ji, zan baki. Thanks mijina. Kai na daban ne. Ka san Hajjo?" Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, "Please mu bar maganar taka. Mu yi magana a kan wani abun." Ya faɗa cikin ƙosawa da magana. Kallon mamaki ta yi mishi, trying to figure something out. Ta tuna da shawarar ƙawarta da take cewa ta daina yawan tuhumar shi, ta yarda da duk abin da ya ce mata.
Ko da ta san ba haka ba ne. Auren su Hajjo saura sati 3 zuwa wannan lokacin Kamila ta gama gado na gani na faɗa, ta haɗa da bedsheet guda biyu masu kyau sosai. Sai albarka ake saka mata. Hajjo ta rasa da wane baki za ta yi mata godiya. Sai hawaye. An gama furniture ɗin Aisha, shi ma ya yi kyau sosai da ke tana yin saving a kuɗin salary ɗinta. Kuma Imran yana ƙoƙarin mata kyauta da ke ta san abin da suke ciki. Don haka take amfani da single opportunity da ta samu. Shirye-shiryen biki suke babu kama hannun yaro. Kamila ta ce a yi bridal shower a gidanta. Da dare ta gaya wa Ahmad, fir ya ƙi amincewa, abin ya ba ta mamaki ba kaɗan ba. Sai da ta kira yayarta Zulaika ta gaya mata, ki yi haƙuri tunda baya so, ƙila yana da nashi dalilin. Ai ya yi ƙoƙari tunda ya ba ki kuɗi kin mata gado. Habib ya gama shiri don zuwa ganin gida, daga nan ya kwashe result ɗin shi. Ya kai wa baban Queen ya samo mishi aiki. Queen na zaune ta saka shi a gaba da tagumi. Hi, wannan tagumin fa? What for? Ya tambaye ta a shirin nata yana damun shi. Hawaye ne ya ziraro daga idonta ta ce, tsoro nake ji kar ka tafi ka manta da ni, musamman in ka ga matarka. Ya saka hannu ya share mata hawaye ya ce, kina ganin akwai abin da zai sa in manta da ke? Dukkanku ina son ku kuma kuna da muhimmanci a rayuwata. Ba zan taɓa mantawa da ke ba kamar yadda ba zan taɓa mantawa da Hajja ba. Who is she? Ta tambaye shi. Matata, wacce na raka registration muka haɗu. Ido Queen ta zaro tare da dafe ƙirji ta ce, you must be joking, yanzu ita ce matarka? Wacce na yi ta bi ina roƙonta lambar ka ta hana? No wonder. Kishi ƙarara ya kama ta, ba ta iya ɓoyewa ba sai da ya bayyana a fuskarta. Ta san tana da kyau, sai dai ba za ta haɗa kanta da Hajja ba, musamman ma in hutu ya same ta nan gaba. Ɓata rai tai ta ce, gaskiya tsoron matarka nake ji. Da alama za ta iya sawa ka manta da ni. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Ya baro da kayan shi ya matso kusa da ita ya ce, baby, ina son ki kuma na yi miki alƙawarin ba zan zama butul ba. I will never leave you. Ba na manta alheri, ni ba butulu ba ne ba. Ya fara share mata hawaye yana ci gaba da rarrashinta. Yaushe za ka dawo? Ta tambaye shi. Tana share hawayenta amma ta kasa. Yaushe kike son in dawo? Kin san dai ko na dawo sai dai in wuce port. Dan zaman mu haka bai yi ba sam. Eh, na yarda ka wuce port ɗin, amma don Allah kar ka ɗau tsawon lokaci a gida, ka yi kwana 2 ko 3 ka dawo please. Ok, na ji, insha Allahu ba zan daɗe ba, amma sati ɗaya zan yi. Ahmad sai shirye-shiryen auren shi yake yi, gida ya kama ma Hajja nesa da su sosai, but in the same unguwa. Kamila kuma hankalinta kwance don mijinta yana ƙara ba ta kulawa sosai. Bikin Hajja ne kawai a gabanta. In ba wai an yi an gama ba, ta san ba za ta samu natsuwa ba. Tana kwance tana lissafin inda bikin zai kasance wayarta ya fara ringing. Ganin mom ɗinta take kira, ta tashi zaune kafin ta ɗaga. Gaisawa suka yi, mom ɗin ta ce, me yake damun ki? Ba komai mommy, me kika gani? I'm fine, very fine. Ta ba ta amsa. Kin tabbata lafiya ƙalau kike? Mom, lafiya kuwa. Ko wani abu ya faru ne? Please tell me. Menene ya faru? Ta fara faɗa cikin damuwa. No, ba komai, kawai na tambaye ki ne. Amma cikin baya ba ki wuya ko? Maman ta tambaya don ta ɓatar da ita. No. Yadda kika san ma ba ciki ne da ni ba. Gaskiya wannan yana da sauƙi. Mom, bikin Aisha da Hajja saura sati 3. Ya kamata ki zo. Tana magana with total happiness har ta manta da tambayar da mamanta ta gama mata yanzun nan. Mom ɗin ta share zufar da ya wanke mata fuska da ƙyar ta ce, I, Aisha ta zo last week a nan ta yi shi, har ta kawo mana wanda za ta aura. Wallahi. Allah dai ya sanya alheri. Hajja ta turo bakinta tana shagwaɓa ta ce, Mommy please, please don Allah ki zo, in kika zo zan ji daɗi sosai. Ina son Hajara sosai, please mom, don Allah ki zo. Ok, bari dad ɗinku ya dawo in gaya mishi. Bata jira abin da za ta ce ba ta kashe wayar tana ci gaba da share zufa. Mama da ke zaune a gefenta ta ce, Ya kam Mama da ke zaune a gefenta ta ce, ya tabbata ba ta san komai game da auren mijinta ba. Na ji sound ɗinta normal da ke a loudspeaker ta saka wayar. Ba ta sani ba, tana ta shirye-shiryen bikin ƙawa. Ba ta san ita ma narka mata kishiya za a yi kwanan nan ba. Wayyo! Matsala ta Kamila ta yi ƙanƙanta da kishiya, ga ciki ga karatu. Ban san yadda za ta yi ba in ta sani. Ban san me yake nufi da ya ɓoye mata ba. I hope ba wacce ta fi ta wayo zai auro ba. Mama ta ce Allah sarki Kamila, ita kuma nata ƙaddarar kenan. Matsala ta ɗaya shi ne cikin jikinta, ga shi ta lula wata duniya. Ba uwa ba uba bare dangi, ƙila ma 'yar garin zai auro. Ta zama bare. Sun jima suna tattauna zancen tunda mahaifin Kamilar ya gaya musu hankalinsu yake tashi. Shi kuma ya nuna musu ai is normal, ya ƙara da cewa ba abin da zan ce wa Ahmad don kuwa ya yi rawar gani sosai. An ɗauke ƙanwar wacce yake so aka ba shi, ga ta ƙarama sosai. Haka ya riƙe min ita tsakani da Allah bai taɓa musguna mata ba. Kina ganin ta kin san hankalinta a kwance yake don ya ce zai ƙara aure. Sai ku ɗaga mata hankali, ku ɗaga ma kanku hankali. In ba abinku na mata ba, me ya ƙarin auren? Ya ja tsaki ya bar su nan kamar kazar da ruwa ya daka. Bayan fitar shi ne suka kira Kamila don jin halin da take ciki, ashe ma bata san komai ba. Bayan kamar awa guda, wayar Yaya Zulaika ya shigo ba tare da ta kawo ranta ba. Ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta yi picking ta ce, "Yaya Zulaika, kwana biyu. Ya yara? Dama yanzu nake tunanin kiranki sai ga kiranki ya shigo." Zulaika ta ce, "Ba wani nan. Dama na san. Dama can ba kira kike yi ba. Me za ki kira ni ki gaya min? Sai dai in ji. Ke ba za ki kiran ki gaya min ba ko? Sai dai in ji a unguwa. Ya yi kyau." Kamila ta ɗauka zancen biki ne ta yi dariya ta ce, "I'm sorry Aunty Zulaika. Kin san muna ta faman shirye-shirye. Ba na samun lokaci." Zulaika ta ce, "Ban san ke shashasha ba ce ba sai yau. Wato bikin ma kike wa shirye-shirye don ba ki san kishin kanki ba ko? Kina zaune za a miki kishiya ko a muryarki bai nuna ba, kin ɗauka kishiya wasa ce ko? Sai ta shigo ta fitar da ke akan 'ya'yanki tukunna. Za ki yi hankali, shashasha kawai." Magana take yi cikin fushi. Ji take yi kamar ita za a yi wa kishiya. Kamila ba ta san lokacin da ta wuntsulo daga kan kujerar ba ta ce, "Wa za a yi wa kishiya, Yaya Zulaika?" Zulaika ta ce, "Bikin wa kika ce kina shirye-shirye? Wawiya kawai wacce ba ta san kishin kanta ba." Kamila ta ce, "Yaya Zulaika, ban gane me kike cewa ba fa. Yi min da Hausar da zan gane. Zancen shirye-shiryen bikin ƙawata Hajara Kabir fa nake miki. Please gaya min wa za a wa kishiya." Praying Allah ya sa abin da ta ji ba gaskiya ba ne ba. Ko ya zamana kunnenta ne ya gaya mata ba daidai ba. Zulaika ta kalli ƙanwarta Ruƙayya. Ita kallonta take cikin mamaki. Zulaika ta ce, "Wai baki san Ahmad zai ƙara aure wata mai zuwa ba?" Kamila ta ce, "Wane Ahmad ɗin?" Tsakaninta da Allah bata gane me suke cewa ba. Zuciyarta tana ta bugawa kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Zulaika ta ji yadda muryarta ya canza ta kuma lura da mugun tashin hankali ya bayyana ƙarara a muryar ƙanwar tata. Don haka jikinta ya sanyi ta ce, "Kamila, ki nutsu ki ji me zan gaya miki. Ba na son ki tada hankalinki a banza. In namiji ne zai iya yin abin da ya fi haka. Kin ga ba ke kaɗai ba ce ba, ko don yaron cikinki ya kamata ki fawwala wa Allah komai. In har ba don Allah zai yi auren ba, kina zaune komai zai wargaje. Kamila da idonta ke buɗe kamar ta ga abin tsoro ta nemi single saliva ta jiƙa maƙogwaronta ta rasa. Now she believe abin da kunnenta ya jiyo mata gaskiya ne. Ta ce, "Yaya Zulaika, kina nufin Ahmad nawa zai yi aure wata mai zuwa? No, wasa kike yi. Ahmad ɗin da ya min alƙawarin ba zai min kishiya ba? Ina, ba zai taɓa zama shi ba, ƙila ba ki ji da kyau ba ne ba. Ki dai ƙara tambaya don Allah. Yaya Zulaika, ki taimake ni ki kuma tambaya don ki tabbatar min ba shi ba ne ba. Kafin zuciyata ya fashe. Ki tambaya min please." Ba ta jira amsar ta ba ta kashe wayar ta kira mom ɗinta. Mom ɗin ma ganin wayarta sai da gabanta ya faɗi ta ce shi kenan an gaya mata. Ta yi picking kamar mai tsoron wani abu tun kafin ta yi sallama Kamila ta ce, "Mom, kin ji wani maganar banza? Wai yanzu Aunty Zulaika take kiran wai Ahmad zai ƙara aure bayan ya min alƙawarin ba zai min kishiya ba. Gaskiya dan ita ce, da wata daban ce, sai na zage ta wallahi."
Mom ɗin was quiet, ta rasa me za ta gaya wa 'yar tata da ba ta da kowa a garin bare ta tura a yi counseling ɗinta. Take ta tuna da Hajjo, alhamdulillah ta faɗa kafin ta ce, "Kamila, ban minti 5 yanzu zan kira ki." Ta kashe wayar. Ba tare da ta ba ta damar cewa komai ba, Kamila ta bi wayar hannunta da kallo. Baki buɗe. Kamar maƙogwaronta zai tsage. Tana buƙatar ruwa sai dai ba ta da wannan ƙarfin tashin bare ta ɗauko ruwan. Ta rasa wanda za ta kira a yanzu, it seems like akwai ƙamshin gaskiya a maganar. Don yanzu mom ɗinta ta ƙara tabbatar mata, inda ƙarya ne da a take mom ɗin za ta ƙaryata. Me yasa za ta yi mata shiru? Mom ɗin Kamila na kashe wayar ta danna lambar Hajjo, bugu biyu ta yi picking. Mom bata ba ta damar gaishe ta ba ta ce, "Kina ji na Hajara? Don Allah yanzun nan ki kama hanya ki je gidan ƙawarki, tana da matsala da mijinta. Kuma ba ta da wani a kusa sai ke, please ki tafi yanzun nan. Dan tana cikin wani hali, muna tsoron zamanta ita kaɗai. Ina ummanku? Ba ta wayar in mata magana." Hajjo da hankalinta ya tashi sosai kasa magana ta yi thinking me ya samu best friend ɗinta. Wayar ta miƙa wa mamanta. Bayani mom ta yi mata a gurguje. Kulu na kashe wayar ta ce, "Maza shirya ki tafi, in kina ganin da matsala sosai ki kwana a gidan, zan gaya wa babanku ko in zo mu tafi tare ne." Kulu ta tambaya cikin damuwa, tana son Kamila sosai. Tana jin ta yadda take jin su Hajjo kuma tana yaba halaccin yarinyar duk da ƙarancin shekarunta. Ba sai kin zo ba. Inda babba ne da Mommy ta ce mu je tare. Hajjo ta ba ta amsa tana ƙoƙarin kwantar wa mahaifiyarta hankali duk da nata a tashe yake sosai. Kulu ta ce, "In kika ga matsalar babba ce sai ki kira ni in zo. Allah sarki, ko me ya same ta oho. Yarinyar kirki mai halin dattako." Ba ɓata lokaci ta ɗauki hijabi da kuɗi ta fita da sauri don zuwa gidan Kamila. Hankalinta a mugun tashe, Allah ya sa ba abin da ya samu ƙawarta. Momyn Kamila na kan magana da su Hajjo call ɗin Kamila ya dinga nuna mata waiting call. Hankalinta ya ƙara tashi fiye da farko. Tana kashe wayar Hajjo call ɗin Kamila ya kuma shigowa, picking ta yi. "Mommy, please tell me, da gaske Ahmad ɗina zai min kishiya?" Har yanzu babu drop of hawaye a fuskarta. Sai dai komai na jikinta baya mata aiki yadda ya kamata, ji take kamar an tsinka duk jijiyar jikinta. Yayin da zuciyarta ke beating three times ɗin inda ya kamata. Mom ɗinta ta yi na maza ta ce, "Ki nutsu, ba na son shashanci, to sai me dan za a miki kishiya? A kanki aka fara? Ko kin taso kin ga babanki da mata ɗaya ne? In ba butulci za ki yi ba ai kin san Ahmad ya yi ƙoƙari. Shekarar ku nawa bai yi aure ba sai yanzu. Maza ki nutsu ki kwantar da hankalinki, ga Hajara nan zuwa gidanki yanzu. Kar in ji kin ɗaga hankalinki bare ki ɗaga na mijinki. Na dai gaya miki." Ta kashe wayar da cikin ƙarfin hali, wayar ta bi da kallo sai kuma ta fashe da kuka. Ta ce, "Kamila is too small da kishiya. Allah ya kawo mata sauƙi, na roƙe ka." Kamila na zaune a wajen single hawaye ya ƙi zuwar mata. Da Allah zai taimake ta ta yi kukan da ta ji daɗi. Ta fi awa guda a zaune zuciyarta ya kasa kisma mata abin da ya kamata ta yi. Ko tunani ta kasa yi, a take ta zube kamar ta yi ciwon. Kamar ta yi A take ta zube kamar ta yi ciwon amai da gudawa. Hajjo ce ta shigo tare da sallama. Direct sama ta haura, tana shiga ta hango Kamila zaune dirshan a ƙasa. Da sauri ta ƙarasa wajenta ta ce, "Lafiya Kamila, me ya same ki?" Ta durƙusa ƙasa kusa da ita. Kamila ta rungume ta ta fashe da kuka mai ƙarfi ta ce, "Na shiga uku Hajara, Ahmad ya ci amanata, ya min ƙarya, ya yaudare ni. Sai da ya bari na gama sakankancewa cewa ba zai min kishiya ba. Sai kwatsam in ji an ce aure zai yi wata mai zuwa, ba tare da ya bani wani alama da zan gane ba. Me yasa? Me yasa zai min haka? Da na sani da ban bar zuciyata ta kamu da son shi ba. Na mutu, Ahmad ya kashe ni, Hajara. Ki taimaka min, ya zan yi da rayuwata ni Kamila?" Kuka sosai take yi, Hajjo ma kuka ta fara, suka rungumi juna suna kuka ba wanda zai ba wa ɗaya haƙuri. Ahmad ne ya yi horn, mai gadi ya buɗe mishi gate ya shigo cikin gidan ya yi fakin. Kamila ta ce, "Ga munafikin nan ya shigo, bari ya zo yanzun nan ya sallame ni, don ba zan iya zama da shi ba wallahi."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.